Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. A ci gaba da mayar da martani da malaman sunna ke yi dangane da kalaman tsohon jihar Kano Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso bisa maganganun da ya yi kwanakin baya, inda ya soki lamirin malaman sakamakon tsoma baki a harkokin siyasa da suke yi, inda ya ce ba don Allah malaman suke batun siyasa ba, suna yi ne domin neman kuɗi ta hanyar yaudara. Babban malamin addinin Musulunci Malam Abdullah Usman Gadon Ƙaya ya yi addu'a akan Allah ya tozarta dukkanin mai izgili da sunnar Annabi. Sheikh Gadon Ƙaya ya ci gaba da cewar ko kaɗan ba za su saurara wa dukkanin waɗanda ke neman cin mutuncin sunnar Annabi ba. Sannan ya buƙaci jama'a da su ci gaba da addu'ar Allah ya karya lagon duk wanda ya mayar da cin mutuncin addini a matsayin ɗabi'arsa.
Musulmi malam in ya kulla alaƙarsa da Ubangiji sai ya samu sauƙin sha'aninsa. Amma duk wanda yake nema a wajen wani ba Allah ba, kuma yana ganin zage-zagensa da surutansa shi zai ba shi dama, wallahi baya gamawa lafiya, sai dai a kaskanci a tozarci. Duk wanda ya bi hanya ta mutunci zai kare da mutunci. Duk wanda ya bi hanya ta rashin mutunci, to daman ba shi da mutunci, kuma a rashin mutuncin zai kare. Ku ɗauki wannan ka'ida ku ɗora ta akan kowa. Wallahi haka rayuwar take. Ina jin ko ɗanka ne cewa za ka yi, ya kamata ka zama mai mutunci, ya kamata ka zama mai sanin girman mutane, mai kima, mai daraja, mai mutunci a cikin mutane. Shi ya san mutuncin mutane, musamman wanda yake neman mutane. Amma mara mutunci, ɗan akuya, to shine bai san mutuncin mutane. Kai wallahi wallahi wani lokacin gwanda ɗan akuya ma in ya zo ya tarar da mutane ya kauce ba su wuri. Haka abin yake wallahi, abin yake wallahi tallahi. So ku tawassuli da sunan Allah. Ya Ubangiji, duk wanda ya ci mutuncin mu ka karya shi. Ya Aziz, ya Al-Maliku, ya Al-Jabbar, ya Al-Mutakabbir, duk wanda yake faɗa da addininka, yake faɗa da masu kira akan addininka, yake izgilanci da addininka, ya Ubangiji ka nuna masa tozartarsa da wulakantarsa a duniya kafin a duniya. So amin, ku yi amfani da sunan nakin Allah ku roƙi Allah, ko shi ma za a hana.